Wannan makon shirin lafiyarmu, shin ko kun san lalurar da ake kira ciwon hanta? Yaya munin cutar yake? Muna ɗauke da ƙarin bayani. Mun ji daga bakin wani mai fama da ciwon na hanta a game da ƙalubalen da suke fuskanta. Sannan wani ƙwararre ya yi bayani akan cutar hantar mai yaɗuwa daga mutum zuwa wani da kuma yadda za a iya kare kai. Waɗannan suna daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Hepatitis ko kuma cutar hanta cuta ce da take haifar da kumburin hanta. Mafi yawancin lokuta ana ambaton cutar da cutar sari kanoƙe domin mutane da dama masu fama da cutar ba su ma san sun harbu da ita ba. Wasu kuma suna samun alamominta amma ba sosai ba. Ana iya kamuwa da cutar ta hanta a sanadiyar wani yanayi na lafiya, lalacewar hanta ta sakamakon shan barasa, ko kuma galibi ana harbuwa da cutar daga ƙwayoyin cututtuka. Akwai nau'ukan cutar guda biyar da A, B, C, D da E. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce sama da mutane miliyan 91 a Afirka suna rayuwa da wannan cuta nau'in B ko C, waɗanda suka kasance mafi haɗari na cutar. Nau'ukan cutar hanta na ajin A da E suna yaɗuwa ne ta abinci ko kuma ruwan da yake ɗauke da ƙwayoyin cutar. Nau'ukan cutar hanta na ajin A da E suna yaɗuwa ne ta abinci ko kuma ruwan da yake ɗauke da ƙwayoyin cutar. Ba a fiye cin karo da nau'in cutar da ke ajin D ba, sannan an fi samunta tare da nau'in ajin B. Ga ƙarin bayani.
Ciwon hanta wani ciwo ne na kumburin hanta wanda cututtuka da dama ke kawo shi. Ciwon yana yaɗuwa ne ta hanyar shigan jinin da ke ɗauke da cutar zuwa jikin wani, ko kuma ta sauran nau'ukan ruwan jiki. Sannan masu fama da ciwon suna iya kamuwa da sankarar hanta. A nahiyar Afirka, nau'ukan ciwon da aka fi samu su ne hepatitis B da C, kuma miliyoyin mutane ne ke ɗauke da ciwon. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi ƙiyasin cewa mutane biliyan 2 a faɗin duniya ne ke ɗauke da ciwon na hanta a matakin B. Daga cikin adadin kuma mutane miliyan 350 suna matsanancin mataki ne na ciwon, kuma mutane miliyan 65 daga cikinsu a yankin kudu da hamadar Sahara suke. Uganda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi fama da masu ɗauke da cutar, inda ake da kashi 4.3 cikin ɗari na manyan mutane da ke ɗauke da cutar a matakin B.
Hepatitis B.
Ciwon hanta na hepatitis B yana yaɗuwa ne da kimanin kashi 10 cikin ɗari, amma yana canjawa zuwa kashi 4 cikin ɗari a yammacin Uganda zuwa har kashi 25 cikin ɗari a arewa maso yammacin Uganda. Allurar rigakafin cutar za ta iya zama hanyar magance ƙyama da tsangwama da mutane ke fuskanta. Derek Izibayo, ɗalibin jami'a da ke fama da cutar, ya gano ya kamu da ita ne bayan da ya je aka yi mashi wani gwaji na tilas a asibitin jami'ar su.
It was last 2 months when I went to the university hospital for a
A watanni 2 da suka gabata lokacin da na je asibitin jami'ar domin duba lafiyata. Abu mara daɗin ji shine an gano ina ɗauke da cutar. Nakan ji alamominta kuma kashi 99 cikin ɗari alamun cutar ne. Akasarin mutane suna da mummunan fahimta akan cutar. Sai wasu su fara ƙyamarka suna gudunka. Lutamaguzi Emmanuel, daraktan wata ƙungiya da ke taimakawa masu fama da ciwon hanta, ya ce yawan kuɗin da masu cutar ke kashewa wata babbar matsala ce ita ma.
In Uganda, we still have a very big
A Uganda har yanzu muna da babbar matsala ta fuskar yin magani ga masu fama da ciwon hepatitis C saboda yana da tsada sosai.
The difficulties, the medicines
Matsalar ita ce magungunan da ake da su na hepatitis C suna da tsada sosai. Mutane da yawa ba su da ƙarfin siyan su, sannan suna da sarƙaƙiya. Sai dai Uganda ta dukufa wajen ganin ta kawar da cutar baki ɗaya, inda ta fi dogaro a kan rigakafi ga jarirai da sauran mutane da ke cikin haɗari. Yaƙi da cutar hepatitis B a Uganda abu ne da ke ci gaba da gudana.
Amma ga ma'aikatan lafiya da mutane da ke ɗauke da cutar, ana fatan ci gaba da faɗakarwa da kuma ilmantarwa a game da cutar zai iya sa a ceto rayuka da dama.
Wakiliyarmu a Kano, Baraka Bashir, ta tattauna da wani wanda yake fama da cutar ta hanta. To ko da yake ya amince mu nuna fuskar shi, bai ba mu damar faɗin sunan shi ba.
Na kamu da hepatitis B ne like shekara ɗaya da ta gabata. Kuma haka ya biyo bayan wasu lokuta bayan na yi aure. Matata tana yawan yi mini complain akan sanyi, tana yawan jin itchings da abubuwa dai wanda sanyi yake iya haifar da su. Wanda ni da lokacin kafin na yi aure, har ma na yi auren ma ni duk bana jin waɗannan abubuwan. To amma complaint ɗin nata da yayi yawa, sai ya sa muka nemi magani. A cikin likitocin AKTH akwai wani daga cikinsu abokina ne, kusan ɗan unguwarmu ne, tare muka taso da shi. Kuma dama tun lokacin da na yi aure, abubuwa ya yi putting ɗina through, ya riga ni yin aure. Kuma sannan shi likita ne. So akwai abubuwa irin an ɗan ji malaria lokacin kuma ta samu ciki. Kuma ina ji a gari cewar idan mace tana da ciki ba za a ba ta maganin malaria directly ba, akwai yadda ake yi. So irin wannan nake zuwa yake ɗan counseling ɗina. To sai ya kasance cewar ma da ta ɗan ji wani abu a jikinta na kamar rashin jin daɗi, sai in tafi in je in same shi. To haka aka yi ba ta da lafiya, na ɗauke ta na kai ta asibiti. To ranar da na kai ta asibitin yana kallo na sai ce, "To ai kai ne ma baka da lafiya, ba matarka ce bata da lafiya ba." Na ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Ina ai za a yi running tests a kaina." Su suka yi rubuta min tests. Ciki akwai liver functions, zan iya tunawa. Sannan kuma akwai test na shi hepatitis B ɗin. Sannan kuma akwai viral load shi ma a ciki, don kusan duk na rirriƙe tests ɗin. To bayan an yi wa'innan tests ɗin, kwana 2, kwana 3 kafin dai satin ya ƙare, to a nan na fara jin wahala. Fara jin jikina ba ƙarfi, ba nauyi. To kuma dai ban sani ba dai ko da akwai malaria, dan shi likitan ban sani ba kwantar min da hankali yake yi ko kuma dai a haka take. Ina yin amai. Na kasa cin abinci, ruwa ma in na sha dawo da shi nake yi. It was there inda kika gan shi ɗin nan a nan kujerar lokacin, saboda ni I thought ni a ranar zan mutu ne gaskiya. Kawai dai na riga na sallama dai, har na fara tunanin ma zan fara rubuta matata wasiya da suke bi na bashi da waɗanda nake bin su bashi. So bayan test ɗin ya fito, sai na je asibiti, akwai wata likita. Na je na kai mata test. Na lokacin corona bata fita ba. Likitan ita kuma tana da principles, sai da face mask. To in waɗannan abubuwan da ta yi, ni kuma ina ganin cewar gashi ina cikin cuta, ina ganin kamar ko yau ko gobe zan iya mutuwa. Na je na samu likitan, irin da na ga kamar bata bani cooperation ba, kawai sai na fashe da kuka. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. To wannan abin da na yi na fashe da kuka, ita kuma sai hankalinta ta dawo kaina, sai ta ji tausayi na. Me ya faru? A kaza kaza, ai ba wani matsala ba ne. Ta tsaya sosai, ita ma ta duba ni, ce to shikenan, je na kawo mata test ɗin. Na kawo mata test ɗin. So ta yi duk abin da zai, ta rubuta min maganin da zan sha, kuma ta gaya min abubuwan da zan daina ci kamar protein. Hana ni cin protein dai, ce ba dai wai zan daina ci kwata-kwata ba ne. Amma dai misali yanka ɗaya biyu na nama, ƙwai da madara dai dai ka dinga cin excess kaɗan dai haka dai za ka dinga ci. Sannan kuma sugarcane zan dinga sha akai akai saboda ana buƙatar glucose a jikina, da wasu abubuwa. Ta rubuta min magani. So shine dan yanzu haka ma magana da nake miki ina kan magani, ina shan maganin da ta rubuta min tun wannan lokacin, kuma har rana irin ta yau ina kan maganin ina sha. In ba na gaya maka ina da hepatitis B ba, ba za ka sani ba. Ina yin abubuwa na, zan fita in je in ball ɗina sosai kamar yadda nake yi da. Ina yin komai da komai, zan komai da komai, duk wani abu da kika sani mutum yana yi, ina yin sa. Ba kuma wani abu da yake damuna ko a jikina ko a cikina ko ba inda nake jin wani pain ko wani damuwa.
Farfesa Ibrahim Musa, shugaban sashen kula da cututtuka masu yaɗuwa na asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, ya yi mana ƙarin haske a game da cutar.
Hepatitis in general suna nan daban-daban. But gaskiya wanda ya fi shahara, wanda in aka ce hepatitis ake nufin shi, yawanci hepatitis B ne, don shi ne yake kawo matsalan hanta. Akwai hepatitis C, but shi hepatitis C Worldwide shine the commonest cause na matsalan hanta. So in aka ce hepatitis aka bar shi haka, ana nufin actually hepatitis B ne. Akwai hepatitis A, akwai hepatitis E, amma wayannan ana kiran su epidemics ne, suna zuwa kaman annoba ne, amma ba su da wani tasiri da actually self-limiting. Of course sukan iya zama severe har su kashe mutum, but su ba sa kawo chronic infection, chronic disease kamar su liver cirrhosis. So shi matsalan gaskiya a Africa muna daga cikin garin da ake kira high prevalent areas. So prevalence din yana da kamar 10 zuwa 20 a kashi 100 kenan. So muna da prevalence na kusan 10 to 20% a Nigeria. Kamar last year an haɗa garuruka duka, aka duba binciken da aka yi, sai nuna Nigeria muna da shi kusan kamar 13, 13% a cikin kashi 100 na mutanen Nigeria suna kame da wannan cutan. So in aka ce kana kame da wannan cutan, ba wai ana nufi kana da cutan ba, a'a, kana da ƙwayoyin cutan. So kai kana da infection, zai iya kasance kana da cutan, kana da matsalan hanta, ko kuwa kai dai carrier ne, kana yawo da shi. But matsalan ya kai har zuwa 13%. In fact, wayansu bincike ma ya nuna a mata masu ciki yana tashi har yana kai 14 zuwa 15 a kashi 100. Akwai rigakafin shi, ana rigakafin shi, kuma it's available, kuma free ne. Yanzu yana daga cikin EPI, wannan immunization schedule na yara ne. So duk lokacin da yaro ya je ana bashi wannan immunization. So kaga ɗaya kenan. To amma in mama ta zo, kamar especially shine matsalar da ake samu, mama ta zo da ciki, kaga yanzu in tana da shi, ita ta yi turning out ta zama positive, to kaga yanzu yaronta it at risk. So shi ma yakan bukata wannan prevention. In za a yi aure, which is very important, especially kama a garinmu nan, a yi screening mace da mijin. In aka samu mace ko miji tana da shi, to ba wai dole sai ya raba auren ba, a'a, wanda bai da shi din za a iya ba sa wannan rigakafin, don rigakafin is very effective, yana kai kusan 97% effective. Sa'annan kuma yawanci cutan gaskiya a babban mutum dama baya tasiri kamar a ƙaramin mutum.
Samarwa kowa kulawar asma shine taken Ranar Asma ta Duniya ta bana, ranar da aka keɓe domin wayarwa akan al'umma a game da asma a duk faɗin duniya. Cutar asma cuta ce da ke sa hanyar da mutum yake shakar iska take kumbura, ta matse, sannan lamarin ya haifar da ƙarin majina a ƙirjin mutum, sannan ya sa yin numfashi ya zama da wahala. WHO ta ce akalla mutane miliyan 260 ne suke fama da cutar asma a faɗin duniya. Yanayi ne da ake fama da shi a tsawon lokaci wanda yake shafar yara da manya, sannan kuma ita ce cuta mafi tsanani wadda ake samunta a tsakanin yara. Mutanen da suke rayuwa a ƙasashen da suke da ƙarami da matsakaicin ƙarfin tattalin arziki sun fi samun yawan mace-mace a dalilin rashin iya gano cutar ko kuma ba da kulawar lafiyar cutar. Alamomin cutar asma sun haɗa da tari, numfashi da karkarwa, ɗaukewar numfashi da matsewar ƙirji, sannan an fi samun waɗannan alamu a yayin da ake bacci ko kuma lokacin da ake motsa jiki. Daga cikin abubuwan da suke tada cutar akwai ƙura, hayaƙi, furanni, gashin dabbobi da kuma kamuwa da ƙwayar cutar virus. Ƙwararru sun ce shakar maganin cutar yana iya kwantar da ita, kana ya baiwa mutane damar yin rayuwa kamar duk wani mai lafiya. Sannan kiyaye dukkanin abubuwan da ke tayar da cutar yana iya taimakawa wajen rage yawan tashin cutar. Shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Domin samun bayanai a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai a ci gaba da kasancewa da VOA Hausa a adireshinmu www.voahausa.com. Sannan za ku iya bibiya ta a adireshina na Instagram @aisha_mu'azu_23. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya, ku kula da kanku.